الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masoya Allah, ‘yan ɗariƙan Tijjaniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuke gani, na rubuta nasiha tare da girmamawa zuwa ga jagoranmu, babban masani kuma malami gwarzo, wanda yake mai daraja, mai mutunci, mai kuma yawan alkhairai, shine Maulana Khalifa namu 'yan ɗariƙan Tijjaniya, Muhammad Sunusi. Allah ya ƙara mishi lafiya, ya ƙara mishi tsawon kwana, ya kuma ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da yi masa adalci da kuma yi masa biyayya, albarkacin Sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillahi, ban so a ce na yi magana ba, saboda wani lokaci 'yan adam ba sa kwantar da hankali su fahimci mutum, kamar yadda yanzu ƙadiyar da zan yi magana a kai, galiban jama'a ba su fahimci shi Khalifa Sunusi ba, shi yasa sun ta maganganu iri-iri. To, alhamdulillahi, na farko dai muna kira zuwa ga 'yan uwanmu 'yan ɗariƙan Tijjaniya da dan Allah dan Annabi mu yi wa kanmu adalci, mu yi wa jagoranmu adalci, mu dawo da hankalinmu a jikinmu. Sannan kuma akwai abin da nake so in ƙara tuna mana. Duk duniya babu ma'asumi sai manzon Allah. Al'ismatu la takunu illa alal anbiya. Babu ma'asumi sai manzon Allah. Saboda haka na ga wani malami yana yi wa Khalifa Sunusi nasiha, amma kana iya cewa ya zama raddi, wanda kuma mu a tafiyanmu na ɗariƙan Tijjaniya bai kamata a samu haka ba. Ya kamata a ‘yan uwa wanda suka ankara ya zama za a kira shi ne a babin nasiha da kuma nuni a kai. Duk da ya yi maganganu, ya kuma kawo hujjoji na ra'ayin malamai, wanda a wajen mu sufaye, musamman a ɓangaren masoya manzo Allah sallama, ba za ta karɓu ba. To amma dai ba wannan hanyar ya kamata a bi ba, saboda a jikin kafet nashi an rubuta Muhammadu, wanda kowa ya sani shi dai sunansa yake nufi, kuma ma'anan rubuta wannan sunan a kafet ɗin shi ne an girmama shi, shi Sunusin kenan, an girmama shi, shi Sunusin. Amma kwata-kwata hankalinsu bai ba su cewa Muhammadu suna ne na manzan Allah ba. Da Allah ya sa hankalinsu ya ba su, da ba za su kawo wannan sunan ba. To saboda haka, tun da an ankarar da su, an nuna musu, to sai a jira a gani shin za su cire ko ba za su cire ba. Kuskure an riga an yi. Ya kawo hujjoji nashi, amma mu ba za mu karɓi hujjojin ba, saboda mu a gwajenmu muna kan ra'ayin su Imamu Ahmad bin Hanbali da sauran su Imamu Malik da suke cewa da'iful hadisi ahabbu ilayya min ra'ayin rijali. Hadisi mai rauni ya fi daraja, ya fi mutunci akan ra'ayin mazaje.
To hujjojin da Khalifa, Allah ƙara masa yadda, ya kawo, mafi yawan su ra'ayi ne na mazaje, wanda kuma babu wanda ba zai yi kuskure a cikinsu ba, musamman a wannan janabin, in dai abu yana kama da su'ul adab, yana kama ma, kama ma, ba wai na ce su'ul adabi ba ne, a fahimce ni, in ya kusanci haka, to lalle mu ba za mu karɓa ba, in dai a wannan janabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda ina ganin khalifa da zai iya tunawa, don babu abin da za mu faɗa wanda bai sani ba. Akwai hadisi: "Idza sammaitum Muhammadan fala tadribuhu wala tuharrimuhu." Yaro ma in kuka sanya mishi suna Muhammad, kada ku yadda ku dake shi, kada ku yadda ku hana shi abin da yake so. In har ma yana son wani abu wanda ba shi da kyau, ta in za ku hana shi, ku hana shi cikin girmama shi da dabara da tausasa shi. Yaro fa, ɗanku wanda kuka sa suna Muhammadu, wanda Haisami ya kawo shi a cikin Majma'u Zawa'id, wanda yake cewa Bazzar ya kawo shi ta hanyar shehinsa Ghassan ibn Ubaida, wanda Ibn Hibban ya wasaƙa shi, ya ce wa ghairuhu, da waninsu. Saboda haka kenan hadisin ya zo ta hanyar fiƙa ne. In ma an samu ƙofan yin ta'ani a hadisin, to fa mu daman da'iful hadisi ahabbu ilayya min ra'ayin rijali, wanda shi ma khalifa yana kan wannan. Duk batijjane ya sani hadisin da ya nuna darajar ma'aiki, ya nuna girman ma'aiki, to mu muna riƙe da shi ba tare da wai sai ya inganta ko bai inganta ba. Hadisin da ya taba martaban ma'aiki ba ma tare da shi, duk ingancin shi ko ya yake, mu a wajen mu ƙarya ne. Kamar yadda muka ce wancan hadisin na cikin Sahihu Muslim, "Inna abi wa abaka finnar", muka ce ƙarya ne, ƙarya ne. Muka ce ba wata wata, kawai ƙarya ne. Saboda me yasa? Ya taɓa mana annabinmu, Annabi Muhammadunmu sallallahu alaihi wasallama. So saboda haka, ko yaya hadithi yake, wannan ababin abin da nake so in tabbatar ko in tunatar da Maulana Khalifa, ba wai babi ne na haramun ko halal ba, a'a, babi ne na girmama manzan Allah. Saboda haka maganan nassi ba shi ake ba, kawai suna Muhammadu sunan manzan Allah ne. Masoya manzan Allah ba sa jin daɗin su ga an sa shi a kafet. Don Allah, don Annabi, domin soyayyar da kake yi wa manzan Allah, a cire wannan kafet ɗin, a daina taka suna Muhammadu, ko da ko ba Muhammadu manzan Allah kake nufi ba. Domin mu in mun ji suna Muhammadu, wallahi muna tunawa da Muhammadun mu manzon Allah, kuma ba ma jin daɗi. Kamar yadda wannan hadithin ya ce, kar mu duki ‘ya'yayenmu da muka sa wa suna Muhammadu, kada mu hana su abin da suke so. Don me? Don mun sanya musu suna Muhammadu. Akwai wata riwaya ma da Almanawi yayi a cikin Faidul Qadir, juz'in farko, shafi na 385 ne. Shi riwayar da ya kawo cewa yayi: "Idza sammaitumul walada Muhammadan fa akrimuhu wa awsi'u lahu fil majlisi wa la tuqabbihu lahu wajhan." Idan kuka sa wa ɗan kuma, in kuka sa mai suna Muhammadu, to ku girmama shi. Ɗanka fa, in dai ka sa mai suna Muhammadu, to ka girmama shi. Kuma manzo Allah ya ce ka karrama shi. Manzo Allah ya ce kuma in ya zo guri ku buɗa mishi a majalisa, in ya zo to.
Ai gaggawa a buɗa masa gurin zama. Kenan idan ya zo ya samu babu wajen zama, ya zama dole wani wanda sunan shi ba Muhammadu ba daga cikinku ya tashi ya bashi wajen zama. Don me? Domin sunan shugaba ne da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ya ce kada ku haɗa mai rai. Ko da shi Almanawi ya ce ma'anan wala tuqabbihu lahu wajhan ɗin nan, la'ai kada ku danganta shi daga dukkanin wani abu mai muni fi aqwalihi wa af'alihi. Kada ku danganta shi daga dukkanin wani abu mai muni a cikin zantukansa, a cikin ayyukansa. Dan me yasa? Domin sunan shi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To idan dai hadisai sun zo sun ce mai suna Muhammadu bai cancanci a raina shi ba, bai cancanci a wulaƙanta shi ba, bai cancanci a hana shi wajen zama da ba, ya zama dole a girmama shi, a kambaba shi, a karrama shi, a bashi wajen zama, kada a hana mai abin da yake so. To ta yaya za a yi kuma masoya su ga an rubuta Muhammadu a kafet su iya haƙuri? Saboda haka su masu maganganu wanda suka ce wannan abun bai yi ba, cikinsu haddani, ina ganin ni ma ba zan iya ba, wallahi ba zan iya ba, ba zan iya ba. Ba su da laifi, a fahimce su. Sannan kuma su ma kuma wanda suke ɓangaren kan fahimtan shi Maulana Khalifa Sunusi, Allah ƙara mai lafiya da nisan kwana, su kuma ya kamata su ma a fahimce su. Amma fa babu wata fahimta da ta kai fahimtar waɗanda suka ce kuskure ne taka sunan Muhammadu, domin kowanne Muhammadu photocopy ne, Muhammadu ɗaya ne, shine Annabi Muhammadu. Saboda haka duk masoyi da zaran an ce Muhammadu, to da manzan Allah yake tunawa. Shi yasa su masoya da zaran sun ji an ce Muhammadu, sai ka ji sun ce sallallahu alaihi wa sallama, saboda albakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya. Kuma hujjojin da Maulana Khalifa ya kawo, na gaya muku ra'ayin rijal ne, da'iful hadisi kuma ahabbu ilayya min ra'ayin rijali, inji Imamu Ahmad ya faɗi wannan maganan, Abu Hanifa ya faɗi wannan maganan, Imamu Malik ma ina zato ya faɗi wannan maganan, kamar yadda Sha'arawi ya kawo a cikin Kashful Gummati nashi. To saboda haka mu dai muna kiran a ƴan uwa wanda suke nasiha su daina zagi, dan Allah dan Annabi su daina zagi. Mu dukkaninmu abu ɗaya ne, dukkaninmu 'yan ɗariƙan Tijjaniya wallahi masoyan manzan Allah ne. In kaga ɗan ɗariƙa ya yi wani abu, wallahi bai yi don nufin rena manzan Allah ba. Babu ɗan ɗariƙan da yake rena manzan Allah in dai ɗan ɗariƙa na gaskiya ne, barintana khalifa sukutun, wallahi babu wannan. 'Yan ɗariƙa ba su ba sa rena manzan Allah. Don Allah a daina zagi. Kuma muna kiran waɗanda suke kusa da shi Maulana Khalifa da su yi ƙoƙari su tabbatar an cire wannan sunan, an cire wannan kafet ɗin. In an cire ma, a goge iya Muhammadu. Sannan muna kiran sauran malamai wanda suke faɗa da murya saƙo ya iso wajen khalifa, sai nasiha mai ma'ana wadda babu zagi, babu cin mutunci a ciki zuwa ga khalifa, don Allah nan gaba a kiyaye. Wannan shine a tsokacin da na ga zan iya yi. Kuma dan Allah dan Annabi, wanda duk ya ga wannan bidiyon nawa, in akwai kalaman da na yi na ɓata wanda suka ɓata masa rai, to da Allah ina roƙon yafiya. Wallahi ban yi da nufin in ɓata ma kowa rai ba, wallahi azim, Allah shine shaida. Na yi wannan bidiyon ne domin ana wazato wataƙila waɗanda suke zage-zage, suke munanta magana, za su fahimce ni. Wannan shine. Amma ni ban kai in ce zan yi wa Khalifa Sunusi radiyallahu anhu nasiha ba. Wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulallah.
Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulallah. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulallah. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulallah. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulallah. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulallah.